Hadda Alƙur'ani abu ne mai sauƙi kuma mai wahala. Hakika akwai dacewa wanda Allah Maɗaukakin Sarki sai ya baka dacewan nan zai sa Alƙur'ani ya faɗa a zuciyar mutum. Domin idan baka sami wannan dacewa ba, hakika Alƙur'ani akwai shi da ƙalubale. Sunana Ali Muhammad Muhammad Al-Ahmar. An haife ni a garin Maiduguri watan 1 shekara 1976. Na fara karatu na a makarantar allo tare da Sayyida Aisha Ummu Tomat a zawiyan Sheikh Sharif Ibrahim Saleh. Na kai har zuwa Suratu Taha tare da ita Sayyida ɗin, sannan na ƙaura zuwa tsangayar Gwani Umar Musa, wanda a wajensa ne na kammala Alƙur'ani na yi katama guda ɗaya. Sannan na ya ƙaura zuwa tsangayar Sayyidina Gwani Jidda Jibril, wanda a wajensa ne na sami haddan Alƙur'ani. Daga nan kuma sai na ƙaura tare da Sayyidina Hassan Umar Al-Muqri, wanda ya zo daga ƙasar Chadi musamman domin koyarwa al'ummar Borno wato har ilimi na riwayoyin Alƙur'ani, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka na yi riwaya guda huɗu tare da shi: riwayar Hafs an Asim, riwayar Warsh da Qalun an Nafi' an Madani, da kuma riwayar Abu Amr ad-Duri an Abi Amr al-Basri. To wannan shine takaitaccen karatu na na allo da kuma haddan da na yi shi. Daga nan kuma na shigo karatun zamani, wanda na fara primary tare da makarantar Nahda al-Islamiyya, wanda Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh shi ya assasa ta. Na fara shekarar 1983, na gama shekara 1998. Daga nan na shigo Elkanemi College of Islamic Theology a nan Maiduguri, na yi secondary. Kuma daga nan ya zo kuma daidai sanda na kammala karatun Alƙur'ani kuma na yi wainar ruwayoyin a wannan gaɓar, sai na sami admission tare da College of Islamic Call ta Tripoli, Libya, ko kuma ce University of Islamic Call a can Libya shekara 1998, inda muka yi digirin farko da digiri na biyu da digiri na uku. Da izinin Allah tare da su ne na yi waton PhD nawa, kuma na kasance ni ne na farko a ƙasar Najeriya wanda ya taɓa samun PhD tare da wannan university ɗin. To, akwai surori dai wanda haƙiƙa suna da wuya, duk mahaddata sun san da su, wanda su ne mutashabihat, wanda suna da kamanni, kamar su Suratul Rahman da su Suratu Iqtarabatis Sa'a da Suratul Qamar kenan. Haƙiƙa wannan sura dai ni tana daga cikin surorin da suka fi bani wahala, Suratu Iqtarabatis Sa'atu wa Shaqqal Qamar. To, hadda Alƙur'ani abu ne mai sauƙi kuma mai wahala. Haƙiƙa akwai dacewa wanda Allah Maɗaukakin Sarki sai ya baka dacewan nan zai sa Alƙur'ani ya faɗa a zuciyar mutum. Domin idan baka sami wannan dacewa ba, haƙiƙa Alƙur'ani akwai shi da ƙalubale. Na farko wato wajen karatunsa, wanda sai idan ka dace za ka samu ka sami wannan haddancin. Sannan a jurewa, wanda harshe yana da buƙatar mutum ya kula da makharij na huruf, wato fitar harshe da kuma tajwidi da abubuwa da yawa da yawa. Sannan akwai abu da ake kiran shi riwaya da ƙira'a da sauransu. Ilimi ne wato mai faɗi, wanda idan mutum Allah ya datar da shi zai sami kaso daga Alƙur'ani. Hakika ni ba ni da wani malami wanda na fi tasirantuwa da shi kamar Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini radiyallahu anhu, wanda ƙarƙashinsa na tashi, wanda kaman in ce gidansa na tashi, domin dalilinsa ne iyayena sun zo daga inda suke, sun zo sun haɗu tare da shi. Kuma mun tashi muna ƙanana, muna koyon darasa tare da shi a masallacinsa. Tun muna zuwa ana hana mu shiga wato halartar majalisin ilimi, Domin hayaniya da yara suke haifarwa, mun zo ana barin mu zanna daga can ƙarshen masallaci, mun zo kuma a bar mu zanna kusa da wato kusa da shi, har mun zo muna wato mu zanna a sahun farko. To haƙiƙa na tasirantu da shi musamman a ɓangare na ilimin hadisi, domin mun sani manhajan shi Sheikh wato ya tashi ne akan koyar da ilimin hadisi, wanda haƙiƙa yanzu a sani na dai a duk duniya ba wanda ya kai shi sanin ilimin hadisi riwayatan wa dirayatan. To ta ɓangaren ilimin hadisi riwaya, wato har ilimin naƙal, ilimin matanin hadisi, manhajan Sheikh ya tashi akan koyar da arba'una hadis na farko a karan farko, sannan kuma ilimin wato littafin Riyadu Salihin da littafin Sahihul Bukhari. To a gaibu ba ma nan an bari an karanta ilimin littafin arba'una hadis, amma mun zo ƙarshe ko ƙarshe ƙarshen littafin Riyadu Salihin mun halatta, sannan mun karanci littafin Sahihul Bukhari tare da shi, sannan mun karanta littafin Jam'ul Jawami' na Usulul Fiqh na al-Imam Abdul Wahhab Ali bin Abdul Kafi At-Taj, wanda an fi sanin shi da Tajuddin As-Subki, da kuma al-Aqid, wannan al-Aqid al-Munjiya, littafin da shi ya rubuta, sannan kuma al-Tasihul I'tiqad fi al-I'tiqad wanda shi ya rubuta, al-Iqtisad fi Qawaid al-I'tiqad wanda shi da kansa ya rubuta mujalladi guda 4, wanda na samu na karanta wato sashi mai girma tare da shi Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, wanda shi ne har wa yau muna ɗaukar ilimi kuma na fi tasirantuwa da shi fiye da kowane malami a duniyar nan. Faranci wato abin da ke faranta mun rai abu guda biyu ne. Na farko, in ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta haɗa kanta, sannan kuma na biyu in ga al'umma ta ci gaba. Wanda yake ɓata mun rai shine saɓani ko rashin sanin saɓani, domin shi saɓani a karan kansa ba matsala ba ne ba, al'umma ba za ta taɓa zama akan zuciyar mutum ɗaya ba. Amma rashin sanin saɓani ko rashin sanin yadda za a yi saɓanin shine abin da yake ɓata mun rai.
Masha Allah, wani abinci malam ya fi so?
To haƙiƙa ba abincin da na ce ni na fi so, amma dai duk abinci namu na Afirka, African dish dai ina wato ina fi son shi akan sauran abinci na zamani ɗin nan da aka sani. Iyali ina da mata 4, yara guda 7, maza 4, maza 3, mata guda 4.